A matsayinmu na musulmi, to wannan haɗin kai namu yana cikin wani irin mummunan haɗari. Haɗin kanmu a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na al'umma, to wannan haɗin kan ya shiga wani wuri na haɗari. Idan ba a tashi tsaye an tarbo shi ba, to lokacin da za a wayi gari mun tarwatse, a lokacin babu abin da za a iya yi. Allah muke roƙo ya tsare mu daga duk wata tarwatsewa, duk wani ƙulli da maƙiya Allah suke ƙullowa, Allah ka wargaza shi, ka kuma tsare mu da ainihin tsarewarka, ka ba mu mafita daga ainihin wannan hali da muka samu ainihin kanmu a ciki. Abu na gaba, akwai abubuwa kamar guda biyu a babi na adalci wanda ina ta yawan maimaita wannan magana idan munasaba ta kama. A lokacin da aka samu wannan gwamnati wanda take ci a yanzu, ta zo mana da wata matsala babba, ita ce tsada na aikin hajji. A wannan lokaci mun yi maganganu, mun nuna rashin jin daɗinmu akan yadda aikin hajji ya yi tsada kuma ya gagari bayan Allah. Domin mu musulmi, hajji a wurinmu ba business ba ne, ibada ce. To wannan ya sa muka yi ta kokawa kuma ba mu shiru ba, har yanzu muna ci gaba da kokawa. To a babi na adalci, idan an samu gyara, to sai mu yi addu'a cewa an samu gyara. A cikin satin nan mun ji cewa shugaban ƙasa ya ba da umarni kai tsaye a rage kuɗin aikin haji don al'umma su samu sauƙi, su samu daman zuwa aikin haji. Da wannan ƙoƙarin da shugaban ƙasa ya yi muke masa adalci kuma muke masa addu'a. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Allah ya saka masa da alkhairi akan da ya wannan aikin haji, wanda mu ba abin da ya kai addinin mu. Duk abin da za ka yi mana da tituna da gidaje ba su kai addinin mu daraja ba. Mu addinin mu shine gaba da komi. Don haka idan mutum ya kula da addinin mu, muna ganin darajarsa. Idan kuma ya sabawa addinin mu, to duk yadda ya kai da ƙoƙari ba mu ganin kokarinsa. Da wannan muke yabawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, muke masa addu'a Allah ya saka masa da mafificin alkhairi akan wannan ainihin ƙoƙari da yi. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, har yanzu akan abin da ya shafi addinin mu da al'ummar. Duk wanda ya lura, ɗan tsakanin nan an samu damuwa, musamman 'yan uwanmu Falastinawa, domin shi musulmi da na gabas da na yamma duk musulunci ya haɗa mu. Yadda ake musu kisan kiyashi, ake dagargaza musu gari, sai da aka wayi gari ɗan adam yana komawa ƙwarangwal da ransa. Na san duk kun gani, duniya ta yi shiru. To wannan magana an tattauna ta a Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin da da dama daga cikin musulmi a Majalisar Ɗinkin Duniya suke ƙasa da kai, suna jin kunya ma a ce su musulmi ne saboda lalacewa. A wannan lokaci aka samu mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tashi a majalisa ya yi maganganu. Na farko ya nuna shi musulmi ne, bai kyaman musulunci, wanda mu haka muke so ga shugabanninmu na musulmi. Abu na biyu, ya nuna abin da ake wa Falasɗina wannan zalunci ne, ya goyi baya a madadin Najeriya a ba Falasɗinawa ƙasa. Wannan shine muryar Najeriya. Kaga yadda ya magana da yawunmu, ya faɗa abin da shine damuwanmu kuma shine abin da muke so ba yadda za mu yi. Muna roƙon Allah ya saka wa mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba a daɗe ba ya sake zuwa ya magana akan matsalolin da ya shafi harkar mai da yadda za a warware, tun da matsala ce da ta shafe mu. Wannan matsalar mai, ko muna so ko ba ma so, ta shafi rayuwarmu, saboda idan mai yana tsada komi tashi yake, muna shan wahala. Idan mai yayi sauƙi, al'umma tana samun sauƙi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. A matsayinmu na waɗanda muke shugabancan al'umma, idan mutum ya yi ba daidai ba za mu faɗa, in kuma ya yi daidai za mu yaba masa. Kada ya zama gefe ɗaya kaɗai muke faɗa kuskuren mutum. Wannan kaga ya fi kama da siyasa. Muku ba siyasa muke ba, abin da ya shafi al'ummar mu shine abin da ya dame mu. Idan mun ga za a cutar da al'ummar, dole mu fito mu koka cewa abu kaza in an yi shi zai cutar da al'ummar mu, don haka a bari, ko kuma abu kaza in an yi zai amfani al'ummar mu, don haka a yi shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin saka musu da alkhairi. Kamar yadda za a iya gani, abinci ya yi sauƙi, ana ganewa, akan yadda abinci ya yi mummunan tsada kamar shekara ɗaya da rabi baya. Yanzu abinci ya yi sauƙi sakamakon ba da dama da aka yi a shigo da abinci. Wannan duka abin a yaba ne, manoma su je su daidaita da gwamnati. Amma dai mu abin da zai sa abinci ya tsada, ga talauci ga tsada, abin yawa talaka yawa. Gara dai a ce talaucin ne kaɗai ba tsadar, ko kuma Allah ya kawo sauƙin arzikin gaba ɗaya ana samun abinci. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa. Waɗannan wahalhalu da muke sha, muna roƙon Allah ya kawo mana ainihin ƙarshen su.
To wannan kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, har yanzu a yi haƙuri, akwai abin da ya taso wasu da yawa ba su sani ba. An yi mummunan taro mara alheri a ƙasar Amerika. Ana son a ƙaƙabawa 'yan arewacin Najeriya sharri cewa a nan Najeriya, musamman jihohi 12 da suka fi yawan musulmi, wai ana wa Kirista genocide, wato kisan kiyashi. Ka duba irin wannan ƙarya. Kuma wannan magana daga majalisa Amerika ta fito, don haka magana ta yaɗu. Akwai wani sanata daga Kano, Sanata Kawu Sumaila. Sanata Kawu Sumaila, Allah ya masa albarka. Ba ku ce amin ba? Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda ya yi, ya rintsa idanu, ya ɗauki bayani ya kai majalisa akan ƙaryata wannan magana, ya wakilci al'ummar musulmi. Aka samu wasu sanatoci bayan Allah suka goya masa baya, kuma ikon Allah daga cikin sanatocin har da kiristoci, suka ce wannan magana cewa arewan Najeriya ana wa Kirista kisan kiyashi, wannan ƙarya ne. Ba a kisan kiyashi wa kiristoci. In akwai wanda ake wa kisan kiyashi a arewa, ai musulmai ne. Babu ranar da ba ma jana'izar 'ya'yanmu a wani gari, waɗannan 'yan bindiga sun kashe, can a ce jirgi ya yi kuskure, can a faɗi wannan, gobe a faɗi wancan, kullum sai an kashe al'ummanmu. A wayi gari kuma mu a ce wai mu ne muke kisan ainihin kiyashi. Wannan ƙarya ce. Amerika tana nema ta ƙaƙaba wa arewacin Najeriya wani sharri domin ta samu kafa ta shigo arewan Najeriya da sunan kare Kirista, daga nan su yi abin da za su yi kamar yadda suka saba. Wannan ita ce ƙaryar. Wannan sanata daga ainihin jihar Kano, Sanata Kawu Sumaila, yana cikin wanda ya tsaya tsayin daka aka tattauna wannan majalisa, wato magana a majalisa, aka ƙaryata ta, aka rubuta da sunan gwamnati, aka aika musu cewa wannan magana ƙarya ce. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ya yi a gwamnatance. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Idan kuka samu ɗanku ya yi bajinta, ku yaba masa, ku yi masa addu'a Allah ya kare shi. Ai ba shi kaɗai ba ne, su 100 da wani abu ne, amma saura sakatu, saura sun yi shiru, amma shi ya yi magana kuma ya nuna damuwarsa. Mu addininmu ba mu da abin da ya kai addininmu. Addininmu shine gaba, domin addinin shi ya mutunta mu, shine mutuncinmu. Da mu ba kowa ba ne, sai da Allah ya azurta mu da musulunci muka zama wani abu. So duk lokacin da aka taɓa musuluncin, dole mu damu a zuciya. Da wannan muke ma wannan sanata addu'a ta musamman, Allah ya taimake shi da waɗanda suka dafa masa aka yi wannan aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin saka musu da alkhairi. Zan rufe da ba da shawara ga gwamnatin tarayya, federal government kenan. Kullum abin da muke gaya gwamnati, mun yi taro tsakanin musulmi da kirista, ni na halarci taron kuma na faɗi wannan a taron, an ji a VOA Hausa, a BBC Hausa da sauran kafafe daban-daban. Na yi wannan magana kuma zan ƙara maimaitawa. Na ba gwamnati shawara cewa matuƙar ana so a zauna lafiya a Najeriya gaba ɗaya, dole ne duk wanda ya kashe mutum aka kama shi ya yi kisan kai, shi ma a kashe shi. Wannan ita ce hanyar samun zaman lafiya. Amma bai yiwa wasu mutane su zo su kashe general na soja da ya shekara 35 yana wa ƙasa wahala, a kashe shi, a samu gawarsa a wulaƙance, kuma a ce mutanen nan an fidda su kuma a zauna lafiya. Wannan a halamul ya ƙaza ne, kana mafarki ne a farke, kai ka san ƙarya ne. Bai yiwa a ce gari wasu mutane su tara garinsu, su daddatsa matafiya, su fito da su a mota ana bidiyo, suna sararsu, suna suka, suna ƙonawa, kuma a zauna lafiya. Bai yiwa ce mutane su je filin idi su kashe mutane, su ƙona, su ci namansu, ga bidiyon ana gani, a ce babu evidence, wai ba a iya kama mutanen ba, bari a hukunta su. Sai ni da na wa'azi ko to ka zo ka kama ni tunda baka da mutunci. Ya kamata gwamnati ta san abin da take yi. Gwamnati ta daina ɗaukar al'umma ba su da hankali. Dole gwamnati ta ɗau mataki, duk wanda ya kisa, idan aka kama musulmi da laifin kisa, a kashe shi. Kuma mu goyi baya da musulmi da kirista, muna goyon baya duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Hakanan idan aka samu wani kirista da kisa, kowa ya kashe a kashe shi. Kai ko mata ce ta kashe miji, a kashe ta. Jiya ina karantawa wata mata ta ƙona mijinta babban soja, haka kawai ta kunna mar wuta ya ƙone. Yanzu ana nan ana ta maganganu cewa kuskure ne, ya ɗan buge fetur da ƙafar shi sannan sai ya mutu. Ya gagari duniya a yaƙi, mace ta gagare shi. Mata yau mata suke kashe maza. Har yau me aka taɓa yi?
Bai yiwa gwamnati ta kashe kuɗi ta yi wa mutum training, ta mai da shi wani abu wanda zai kare ƙasa, rana ɗaya wani mutum ya mana asarar shi, kuma shi kenan a tafi a haka. Wannan ba zai yiwu ba. Don haka a wannan taron kowa ya ji mun ba gwamnati shawara, in dai da gaske gwamnati tana son kawo ƙarshen kashe-kashe, duk wanda ya kisan kai a kashe shi, wanda ya ƙona gidajen mutane a hukunta shi, wanda ya tadda mutane suna sallah a masallaci ya kulla masallacin ya hura musu wuta, mutane sama da nawa duk suka mutu, yana nan ba wani abu aka yi ba, sai dai a ce an yi kaza gobe an yi kaza, ƙarya iri-iri. Matukar gwamnati ba ta ɗau matakin kashe wanda ya kashe wani ba, wallahi jama'a ba za a zauna lafiya ba. Wannan ita ce gaskiya da ko ka ji daɗinta ko kada ka ji daɗinta, sunanta me? Sunanta gaskiya. Abu na biyu, dole gwamnati ta ɗau mataki akan jita-jita. Bai yiwuwa in zauna nan kawai in ji labari cewa an kai hari gari kaza, ba bincike, ni ma in kai wa na kusa da ni hari. Wannan jahilcin ya kamata ya tsaya. Dole gwamnati ta ɗau mataki akan abin da ake ce jungle justice. Idan wani ya saba maka, ba za ka jira hukuma ta yi aiki a kansa ba, sai ka tashi ka ce kai za ka ɗau mataki. Wannan abin dole a daina shi. Dole gwamnati ta zama gwamnati, gwamnati ta zama da gaske take yi, domin priority na farko, primary assignment na farko na gwamnati shine kare rayukan al'umma da dukiyarsu. Wannan shine primary assignment, shine abu mafi mahimmanci. Bai yiwuwa a ƙyale mutane ana kashe su, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dole a ɗau mataki. Don haka mun ba da shawara inda gaske ake yi, amma in za a kashe mutane a ɗan ɗauki magana kamar da gaske, kwana biyu ka ji shiru, wannan abin da ake magana kullum ƙaruwa zai yi. Yanzu a jiya, duk wanda ya saurari tsakanin jiya zuwa yau, akwai wani yaro Bafulatani da aka zo aka tadda shi an harbe shi da bindiga. Yaro ɗan shekara 13 yana kiwo, an harbe shi da bindiga, an harbe shanu 36, sauran shanu kusan 80 sun ɓace. Yanzu don Allah gwamnati tana zaton waɗannan mutanen za su yi shiru a tafi haka? Shi fa Bafulatani saniya matsayin rai take a wurin shi. Wannan ita ce gaskiya. Yanzu an jima idan suka yi wani abu a kuma kira su 'yan ta'adda. Yaro daga zuwa kiwo an harbe shi da bindiga, an harbe shanu ga su kwance, sama da saniya 30 ga ta kwance. Kai wa shanu 500,000 biyar, shanu 80, 500,000 biyar sau 80, me ya zatonka? Shanun nan ba su amfanan ƙasar nan ne? Akwai wanda ba ya da haƙƙi ya zauna lafiya a ƙasar nan ne? To irin wannan ne shi ya janyo bandit. In ba a sani ba, wannan matsala ce ta kai mu ga bandit. Matsala za ta zo ƙasar nan ƙarama, maimakon gwamnati ta yi maganinta, wai sai a bata sai ta girma. Kada mu manta da matsalar Boko Haram, haka ta fara kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. Sheikh Jafar yana ta gaya wa gwamnati, yana ishara, ga wuta nan ta kama a murhu, a zuba mata koda kofin ruwa ta mutu. Idan ta fito daga murhun nan, ko tanka nawa aka yi amfani da shi ba ta mutuwa. Har yau ba a gama da Boko Haram ba, akwai garuruwan da suna hannun Boko Haram har yau da muke magana da kai. Abin bai wuce ba, kuma sai ga bandit. Can gabas Boko Haram, arewa maso yamma harkar bandit. Idan wani wurin ya sake ɓallewa, ya za a yi? Ya kake so a yi? Da haka kullum kiranmu shine a daina siyasantar da tsaro, a daina siyasantar da rayukan jama'a, a yi abin da ya dace don ƙasar nan ta zauna lafiya. Ba zai gagari jami'an tsaro ba da gwamnati su gano waɗanda suke irin wannan ta'addancin. Wallahi ba zai gagare su ba in dai da gaske ake. In kuma ana ganin hakan shine mafita, to a ci gaba a gani ina za a sauka. Za a kai lokacin da ƙasar za ta watse gaba ɗaya. Wannan shine abin da maƙiyanmu suke jira su gani, ranar da ƙasar nan za ta watse. Ba su yi zaton Najeriya ta kawo yau a matsayin ƙasa ba. Sun yi zaton kafin yanzu Najeriya ta me ta gama watsewa. Amma Allah cikin ikonsa mun samu kariyar Ubangiji, har yanzu dai ƙasar tana tafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Waɗanda suke da mugun nufi akan Najeriya, Allah kai mana maganinsu. Duk wanda yake da mugun nufi, wannan addu'a a ci gaba da yi, kowane ne, a cikin jami'an tsaro yake, a 'yan siyasa yake, a sarakuna yake, a mutanen gari yake, cikin malamai yake, cikin fasto, kai ko ina yake, in dai yana da mugun nufi a kan Najeriya, Allah kai mana maganinsa. Kowa ya ci gaba da yin addu'a. Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman agajinsa.
Allah muke roƙo ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye da shi ba mai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku bari mutuwa ta same ku face kuna kan musulunci, kuna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah da ya halicce ku, ku nemi taimakon Allah akan yi masa ɗa'a da abin da ya azurta ku da shi na arziki. Ku gode wa Allah kan ni'imominsa, zai ƙara muku. Ku roƙe shi falalarsa da ya muku alkawari, zai ba ku. Ku fuskanci ni'imomin Allah da godiya. Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku yi taimakekeniya, ku haɗa kai, ku taimaki juna akan bin Allah da jin tsoron Allah. Kada ku yi taimakekeniya akan saɓon Allah da kuma ainihin ƙetare iyaka. Duk abin da zai kawo haɗin kai da ci gaba, to ku yi taro a kansa. Wannan kenan. Duk abin da zai tarwatsa al'umma, ku kiyaye shi. Shine abin da Allah yake gaya mana. Mu sani cewa innal hifaza ala wahdatil muslimina fardun shar'iyyun. Mu tabbatar da mun yi maintaining na haɗin kan musulmi, wannan farilla ce ta shari'a, wajibi ne na dole. Baya halatta a yi sakaci ta kowane irin hali, a yi sakaci da haɗin kan al'umma, domin haɗuwar al'umma akan gaskiya, mu haɗu akan gaskiya. A lura, haɗuwa akan gaskiya banda haɗuwa akan ƙarya. Akwai haɗin kai, akwai haɗin baki, ko ba haka ba? Eh, akwai haɗin kai, akwai mai haɗin baki. In ka ji haɗin baki, zalunci za a yi, amma haɗin kai shine abin da ake nema. Kowa ya yadda in yayi ba daidai ba, ɗau mataki kansa. Ko da naka ne, bai halatta, ba daidai ba ne, musulmi bai kyauta ba, mu kare shi don yana musulmi. Bafulatani bai kyauta ba, mu kare shi don yana bafulatani. Bahaushe bai kyauta ba, mu kare shi don yana bahaushe. Wannan abun ba zai taimake mu ba. Dama ita ce manufar maƙiyanmu na su tarwatsa mu. Da can me yasa iyayenmu ba sa yaƙi? Da can ba a noma, ba a kiwo. Ya aka iyayenmu suka zauna lafiya ɗaruruwan shekaru? Da bafulatani da bahaushe ba abin da ke tsakaninsu sai auratayya da zumunci da yin addini tare. Amma a hankali a hankali aka lallabo, ana so a ce kai daban, kai ma kai daban. Wannan ita ce manufar. A ga mun koma muna yaƙar juna. Shi yasa aka yi ƙoƙarin cusa mana jahilci, ya zama sayyidul mawqif. Duk mutumin da yake jahili, bai san fari ba, bai san baƙi ba, yana da sauƙi a yi amfani da shi a haifar da matsala. Shi yasa ake barin yara ai ba karatu, a ba su ƙwaya suna faɗan daba. Duk jihar da kaga ana faɗan daba, gwamnan yana da buƙatar faɗan daban ne. Duk jihar da kaga ana faɗan daba, a ɗauko wuƙa ana sare-sare da takubba, gwamnan yana buƙatar wannan faɗan daban ya ci gaba ne saboda ya amfani da shi lokacin zaɓe. Amma idan ba haka ba, yau ko da wajen sana'a ka gina, duk yaron da aka kama yana faɗan daba, a shigar da shi wannan wurin, bai sake fita sai ya zama kafinta, bai sake fita sai ya zama bakanike, bai sake fita sai ya iya gini, bai sake fita sai ya iya wata sana'a wadda zai dogara da ita, sannan a fito da shi a matsayin mutumin ƙwarai. Kuma a lokacin da yake koyan sana'a, ana koyar da shi waye Allah, ana koyar da shi mai addini, ana koyar da shi tsantseni akan jini, da yi taka tsantsan da jinin dan uwansa, ana nuna masa girman Allah, zai fito a mutumin kirki. Shi yasa idan ka shiga prison a Saudiya, ka iya fitowa a malami. A lokacin da ka shiga prison a Najeriya kana satar kaji, sai ka dawo a cikakken terrorist, ko ka fito daga prison a ɗan fashi. Kaga bai zama correctional center ɗin ba kenan. Ya kamata a gyara, a yi gyare-gyare, abubuwa su yi kyau. Mafi yawan yaran nan da ke faɗan daba, wani yaro da aka kama shi ya ce, "Babana ne bai kai ni makaranta ba, ni ban taɓa zuwa boko ba, ban taɓa zuwa makarantar addini ba." "Mutum nawa ka kashe?" Ya ce, "Gaskiya ban iya faɗa, sai dai in zauna tuna." Bai san iya wanda ya kashe ba. Yaron da bai 25 ba, Amma bai san iya wanda ya kashe ba. Shi kadai ne? Ga su nan da yawa. Kuna zargi wai an haifi yara da yawa. Ba yawa aka yi a Najeriya ba. Mu Najeriya highest mu kai 300 million, a lokacin da India suna da 1.3 million, suna billion, suna da biliyan 1 da miliyan 300. Mu ko miliyan 300 ma ba mu gama kaiwa ba. Matsalar mu shine kuɗin al'umma da kuka sace. Ka je ka duba daga zuwan wannan gwamnati ta Bola Tinubu, nawa ya ba gwamnoni zuwa yau, kuma ka leƙa ka ga mai gwamnan yayi da kuɗin. Sai da yawan faɗan daba, sara suka, yaran jama'a, makarantu babu, su kuma 'ya'yansu na makaranta ƙasar waje. Kullum muna tsayawa nan muna cewa matasan nan su yi haƙuri. Wallahi na sha faɗan wannan, akwai lokacin da za su take maganar musu casa ku, kuma lokacin ba nesa yake ba wallahi. In za ku dawo ku gyara, ku dawo ku gyara. Waɗannan yaran da suke faɗan daba ƙaruwa suke, kullum yawa suke, kullum abin ƙara ɓaci yake. Za a kai lokacin da limamin da ke faɗa shi ma zai taka tsantsan dan ya ga abin ya ƙure. To kaji ƙarshe a baku kashi, a haɗa da mu duk a bamu kashi. In sun bamu dare kenan, tunda abin mun ga dai ba jin wa'azin kuke ba. Wasu mutane tsiraru, 'yan majalisa 360 da 'yan majalisa guda 100, kaso sama da 40 na arzikin Najeriya aljihunsu yake zuwa. A lokacin da saura yunwa za ta kashe su, a lokacin da saura 'ya'yansu ba sa karatu, a lokacin da saura in ka je asibiti ba magani. A nan Abuja wani asibiti ne ake samun magani? Faɗa man shi. Zan kawo maka cases da ya faru da ni, in kawo emergency. Akwai ran da na yawo da yarinya asibiti shida daga cikin zone 3, asibitin gwamnati na zone 3. Wallahi da na je da daddare 12n dare ba likita, sai wata nurse. Sai da tewa likita miss call tara da daddare ba ta ɗauka ba. Na ce kai, ɗauki yarinyar nan mu tafi, nan ba da gaske ake ba. Asibiti babba tsakiyar garin Abuja, an zo da emergency case amma babu likita. Kar ka zargi likitan, yana can wani asibiti, nan ba a biya, dan ma bai tafi ƙasar waje ba inda ake biya. Ko ba shine gaskiya ba? Ga inda ake biya, ba dole ka tafi ba. Karatun likita ƙaramin wahala ake sha, ƙananan kuɗi ake kashewa. Mutum wai sai likita ya zanga-zanga ya daga takarda a biya shi, saboda 'yan siyasa sun zama su watsatsu. Ni ra'ayina na kan faɗa, ni na fi son mulkin soja. In ba ku yin daidai, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Kun daɗe ba kai ni prison ba. In dai ba ku yin gaskiya, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Duk wannan ƙarya a daina. Kuna ta ihu demokaradiyya, demokaradiyya ma ba ku iya ba. Maƙaryata, mayaudara, mazambata, maha'inta, ɓarayi. Za ku sani wallahi alƙiyama za ta tsaya. Kuma Allah ta'ala ya ce yana tunkuɗe wasu azzalumai, Allah zai kawo mai ƙarfin da zai tunkuɗe su. Kuma mun gani a wasu ƙasashe. Bai yiwuwa ku ta zalunta al'umma wai da sunan demokaradiyya. Ku demokaradiyya ma ba ku bi, sai yunwa, sai talauci. Kwanan nan yaro ya rasu a hannuna, yaro na ne, na kawo shi National Hospital. Wallahi ya kai awa 1 yaron yana cikin wani hali, daga nesa aka zo da shi. Wallahi a sa masa oxygen ya gagara har yaron ya rasu. Ina faɗa maka nawa ne. Akwai yarinya da yanzu ta tasa ta kai budurwa, na kai ta asibitin gwamnati a Kubwa da asibitin kuɗi da nan cikin gari, asibiti biyar, wallahi babu inda aka karɓi yarinyar. Idan wanda yake Abuja haka yake shan wuya, ina wanda suke ƙauyuka, ya labarin su? A ina asibitin yake? A ina karatu yake ga ɗan talaka? Ƙarya iri-iri. Ni ban taɓa ganin maƙaryaci ba a duniya irin ɗan siyasa. Duk duniya in ka tara ce ka nemo maƙaryata mota guda, ɗauki ɗan siyasa ɗaya ka kai, diya wadatar da sauran. Maƙaryata ne. Ku kuma ana ta haɗa ku faɗa, wai makwabcinka ba Fulatani baya son ka. Waye ga maka? Wannan ɗan siyasar ne maƙiyinku. Makwabcinka ba Fulatani me ya tare maka? Makwabcinka ba Haushe me ya hana ka? Me yasa babana da babanka suka zauna lafiya shekara da shekaru, ba mai tsangwama wani, tsakaninsu sai zumunci da mutunci? Mafarauta su je daji su tadda Fulani, su ba su nono, su ba su madara, su ba su abinci, a rabu lafiya. Yanzu ko babu. Ka je ka duba irin kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙabilar Birom da Fulani.
Abokan wasan juna ne ma, yau an maida su abokan faɗa saboda siyasa da rashin tsoron Allah. Su mutanen sun maida kansu jahilai, su kuma wanda suna amfani da su. Me yasa su ba sa faɗa? A majalisa wani yare ne babu? Wani addinin ne babu? Hada ma mara addini, wani kawai gashi zaune ko addinin ma bai da shi, amma suna zaune lafiya. Iyakacinmu da ku in kun matsa mai muku Allah ya isa. Don abin ya yi yawa, kuma kowane gefe ka je haka abin yake. Ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangare daban-daban haka abin yake. Kuma gaskiya kenan. Kuma Allah ya ce fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Babu wani abu bayan gaskiya in ba bata ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiya Allah guda ɗaya. Matukar mutum yana kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to muna tare ko da kabilan mu ta saba. Ai da Allah ya so sai ya yi mu kabila ɗaya. Eh, in kana ganin wata kabila ta dame ka, da tuni ka ba Allah shawara. Haka ya kamata sadda Allah zai halitta ka ce ya Allah ka yi kabila guda duk a huta. Amma Allah bai ga daman yin kabila guda ba. Najeriya kawai ana da kabilu sun fi 500. A Najeriya kawai kabilu daban-daban, kuma kowa yana ji da tashi. Kuma wallahi kabilar ka bata fita waccan ba. Balarabe bai fi Bahaushe ba, Bahaushe bai fi Birom ba, bai fi wani ba Katafe ba, wanda ya fi wani sai da tsoron Allah. Tsoron Allah shine mutum, ba yarensa ba. Kana ganin kai kai ne, wani ba shi ba ne. Ina mu koma mu kalli addini. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce misalin muminai wajen ƙaunar juna da tausayin juna da jin ƙan juna kamar gangan jiki ɗaya ne. Idan wani wuri na ciwo, sauran jiki sai ya ɗauki ɗumi. Amma yanzu ba, malam, iyayenmu sun yi rayuwa mai kyau. Gida ɗaya musulmi da Kirista. Duk wanda ya shekara 40 ko 35 zuwa sama ya san haka. Wannan ya yi abinci ya ba wannan, wannan ya abinci ya ba wannan. Duk abin da ya shafi wani na damuwa za a taru a taya shi damuwa. Idan alheri ya same shi za a taru a taya shi ainihin abin nan. Daga rana tsaka, daga lokacin da aka ɗauki ƙasar nan aka fara ba 'yan siyasa, kai ina ga tun daga 2000 al'amuran mu suka kwanci. Aka ɗau ƙasa aka ba 'yan siyasa, to shikenan. Sai mutum ya duba ga menene matsalar ku, 'yan addini ne ku, eh, sai ya haɗa ku faɗa ta hanyar addini. A can kuma matsalar su kabilanci ne, sai ya haɗa su ta ɓangaren kabilanci. Waɗancan kuma yanki ne matsalar su, sai ya haɗa su ta ɓangaren yanki. Haka dai ake tafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka na sha mamaki ba kaɗan ba yadda nake ganin ana watanda da Falasɗinawa, duniya ta yi shiru. Sai Allah ya kawo waɗanda ba musulmi ba daga ƙasashe su ke zanga-zanga suna fito na fito da wannan zaluncin. Wanda ba musulmi ba sun tashi sun nuna ba su yadda ba. Ba wai musulmi kaɗai ke yaƙar zaluncin da ake wa Falasɗinawa ba, hada ƙasashen da ba ma musulmai ba ne, amma saboda su ‘yan adam ne ba su yadda a wa ɗan adam abin da ake wa Falasɗinawa ba. Ya ku ‘yan uwa masu imani, Allah ta'ala ya umarce mu mu zama al'umma guda. Allah ya hana mu rarrabuwa, mu zama gida-gida. Allah ya ce inna hadhihi ummatukum, wannan fa ita ce al'umma ku, al'umma guda ɗaya, kuma ni ne ubangijin ku, ku bauta mani. Wa hadaru al-ayadi al-kharijiyya, ka tsantsan da hannayen waje. Duk inda kaga America ta fara leƙowa, Ingila ta fara sunsuna, wayannan manyan azzaluman duniya sun fara sunsuna ƙasarku, wallahi ku yi taka tsantsan. Za su jefa muku fitina su ba ku wuri. Sun raba Sudan gida biyu, sun raba can, sun jefa fitina a Libya, su suna zaune lafiya ko ina a rabu, amma su suna United States, ku kuma suna me? Ya kamata a yi hankali. Wai su United ne, ku ne ba United ba. Ina hankalin mutane ke tafiya? Su ba su da bambanci ne? Kuma ina ruwansu ma da mu? Wai America ce za ta faɗa wai a Najeriya wai ana wa Kirista genocide. Kawai neman uzuri suke, ta ina za su shigo.
Iyakarta kenan, kuma in Allah ya yarda ba za su shigo ba. Matsiyata, Allah ya mana maganin su. Don haka ku kiyaye hannayen waje, kada wani ya ziga ka. Wal mundasina, da waɗanda aka cuso bainakum a cikinku, ana nan an cuso muku mutane cikinku ta hata musammayatin mukhtalifa, suna daban-daban. Wannan mu ne ƙungiyar Hausawa zalla, sai mun ga ƙarshen Fulani. Wallahi ba ka iya ganin ƙarshen Fulani. Kai ma ba Fulatani, wallahi ba ka iya ganin ƙarshen Bahaushe. Ba mai iya ganin bayan wani. Wani yana jin shi ya fito yana cewa duniya ba za ta zauna lafiya ba sai idan an gama da Fulani, babu ko ba Fulatani ɗaya. Da yake jahili ne, sai ka tambaye shi, kana nufin Fulanin Abuja ko Fulanin da suke jihar Kogi ko na jihar Kwara, ko a'a Fulanin da suke Adamawa ko na Gombe kake nufi, ko Fulanin da suke Kamaru? Shin wai ko kana nufin Fulanin Mali? Kai, idan kai mahaukaci ne, je ka binciki duniya. Ba ka iya kawo ƙarshen wata al'umma. Kuma Fulanin da suke ta'addanci a cikin Fulani, na faɗa na maimaita, wallahi ba su kai 10 cikin 100 ba. Ba su kai 10. Kuma cutatuwarsu har 'yan uwansu Fulanin suna cutatuwa da su. Ba ana cewa daidai suke yi ba. Duk mai ta'addanci cikin Bahaushe, cikin Bafulatani, cikin kowace kabila, ta'addanci ta'addanci ne. Don haka da Allah ya tashi magana, ya yi magana ne akan aikin da sunansa cewa ta'addanci. Allah bai jingina shi ga wani jinsi ba banda wani jinsi ba. Don haka wannan masifa muna kira ga gwamnati ne ta tashi tsaye a yi maganin abin, amma ba a jingina ma wani ba banda wani. In muka ce haka za mu yi, wallahi sai an ga bayanmu. Gashi da yanzu masallacin nan ga mu a ciki, na tabbatar wallahi akwai Hausawa a nan, wallahi akwai Fulani a nan, akwai wasu ƙabilu daban-daban a nan gurin. Menene ya haɗa mu a nan? Sallah ta haɗa mu, mun zo bauta wa Ubangiji ɗaya ne. Wannan shine identity ɗinmu, wannan ita ce huwiyarmu kenan. Idan muka fita daga wannan, muka koma yare daban-daban, muka koma ƙabila daban-daban, kowa yana kare ƙabilarsa, yana so ya kare yankinsa, ƙarshe an riga an samu lagon da za a karya mu. Mu kiyaye. To yanzu an ɗauki hayan mutane irin su wane ne, Kaltume Alumbe Jitami, wata lalatatta har yau ba mu iya nuna maka ita. Wata Kaltume ta ɗebi mutane haya, wasu matasa marasa tunani, ƙungiya Hausawa zalla, yanzu zuwa ake ana zagin ɗan Fodiyo, ana zagin Shehu Abdullahi Gwandu cewa azzalumai ne, su suka yaƙi Hausawa, suka ƙwace daulolin Hausawa, suka kafa daulolin Fulani. Daular Fulani aka kafa ko an kafa musulunci ne? Musulunci aka kafa. Musulunci aka kafa, ba daular Fulani ba. Kuma idan kana magana akan yare, an zargi Sayyidina Usmanu lokacin yana khalifa cewa yana ba 'yan uwan shi mukamai. Usmanu fa sirikin manzan Allah, shi kuma Allah ya yi shi ɗan dangi ne. Duk wanda ya taɓa sai kaga ɗan uwan shi ne, ko ta wajen uwa ko ta wajen uba. Duk cikin sahabbai ba wanda ya kai Usmanu yawan dangi. Shi yasa lokacin da aka tashi ana so a aika mutum Makka don a samu tattaunawa, lokacin da aka hana annabi yin umara da sahabbansa, annabi ya duba ya ga wa zai aika ya je lafiya ya dawo lafiya, ɗan dangi ne. Annabi ya duba ya ga ba wanda zai aika sai Usmanu. Sai annabi ya aika Usmanu. Saboda me? Tun yana hanya, kuma Allah ya wa Usmanu daraja, yana hanya wannan ya tare shi, Usmanu an daɗe kwana biyu, zo ka sauka wurina, wannan ha wurina zai zo. Duk da kafircin su da yaƙi da ke tsakani, amma akwai girmamawa. Da ya daɗe bai dawo ba, sai aka ce wa annabi an kashe Usmanu. Annabi ya ce in dai an kashe Usmanu to muwa ba za mu koma gida ba, sai dai mu ƙare. Daga ƙarshe ya tabbata cewa ba a kashe Usmanu ba, ya dawo rai da lafiya, kuma sannan abin da aka je nema an samu nasara. Amma duk da haka sai da aka zarge shi cewa ‘'yan uwansa yake naɗawa. Yanzu wannan ce wai an naɗa Fulani mukamai, ga kuma an naɗa waɗanda ba Fulanin ba. Yanzu in ka ce ana wa Kirista kisan kiyashi, shugaban sojoji ba Kirista ba ne? Shugabannin sojoji kusan gaba ɗayansu ba Kirista ba ne? Shugaban 'yan sanda ba Kirista ba ne? Akwai wani tsaro da za a yi ba hannunsu yake ba? Me yasa mutane ba su zama lafiya sai sun haɗa fitina, sai sun yi ƙarya? Ya kamata ƙasar nan a riƙa ɗaukan mataki. Wanda ya zo da maganar da ba ita ba ce a ɗau mataki. Bai yiwuwa a ta tsilalar da jinin al'umma, bai yiwuwa. Abu ne da ba mu yadda da shi, abin ya yi yawa.
Yau maganar bandit, shekara 13 ana kashe bayin Allah. Shekara 13 wasa ne? Boko Haram ta fi shekara 15. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ku kiyaye hannayen waje wayanda aka cuso cikinku. To kaji wai abin da suke cewa maƙiyanmu suka ce yajibu an nakuna qadirina ala isarati aqali sha'bi inda ma nuridu wa tahdi'atihi inda ma nurid. Dole mu samu wani tactics na yadda in muna so mu harzuka mutane sai mu harzuka su lokacin da muke so, in muna so mu control ɗinsu sai mu saukar da su lokacin da muke so. Ba haka suke mana ba? Haka kawai. Abin da suke nufi a nan, mu koma matasanmu su koma 'yan zanga-zanga, a fito zanga. A mu ba jahilai ba ne, ba zanga-zanga a musulunci. Wannan magana in mun faɗa muna shan zagi wurin matasa, ko zaga sai kun gaji, amma ba zanga-zanga a musulunci. Mun faɗa mun ƙara, mu musulmai ba 'yan zanga-zanga ba ne. Muna da hanyoyi da muke warware matsaloli ba ta zanga-zanga ba. Kuma wallahi babu al'ummar da suka taɓa yin zanga-zanga suka kifar da gwamnati kuma al'amarin ya musu kyau, ba taɓa samu ba. Karya kansu kawai za su yi su walakanta kansu. Wannan ita ce gaskiyar. Yanzu kuna ganin abin kamar romo ne, sai radda aka yi zanga-zanga mutum ya nemi uwarshi ya rasa, shi daban ya yi gabas, uwarshi ta yi yamma, ya yi gabas, ‘ya'yansa sun yi yamma, ‘yar uwarshi bai san inda take ba, wani ƙato ya ɗauke ta je ta mata fyaɗe. Yaƙi ba kyau. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce la ta tamannau liqa al'adu. Annabi ya ce kada ku yi fatan yaƙi. Kai kana jin matashi ne, kana da ƙarfi, ai yaƙi, ai yaƙi. Ai ba kai kaɗai ba ne, akwai tsofaffi, akwai mata, akwai masu rauni. In aka yaƙi su ne victims, su ke wahala. Shi yasa muka ce duk abin da ya faru matasa, inda gaske kuke, ku je ku yi katin zaɓe. Duk wani azzalumin da bai muku adalci ba ku sauke shi da ƙuri'a, ba sai kun yi hayaniya ba. Kun je kun yi katin zaɓen? Ba ku je kun yi ba. Muka ce ku shiga cikin siyasa, ku yi karatu, ku yi boko, ku yi karatu daban-daban, ku yi na addini, ku zama kun waye, ku shiga siyasa, ku amsha gwamnati, ku kawo gyara. Sai ba ku yi ba. To kuma wa za ku ga laifi? Eh, wani shugaban kasa da ya ce matasa lazy, sai dai ku jawo shi, amma gaskiya faɗa a lazyn ne kam, inda irin waɗannan ne akwai alamun lazyn ne. Suka ce daga cikin abin da muke yi mun aje ƙumbulatun min ajli Islam. Wani gidan TV a Italiya 1982 aka yi wannan tattaunawa, suka yi wani fim suka sa mai ƙumbulatun min ajli Islam, time bomb, sun aje ne don musulmai. 1982 zuwa yau ai ya kai shekara kusan 20 ko fiye ma da 20 ko 1982 ba kusan 40. Suka ce ba yau muke so bomb ɗin, time bomb ne, nan da shekara kaza zai fashe, wanda zai tarwatsa Najeriya, zai tarwatsa Afirka. Ba a zo lokacin ba, ga date ɗin da komi da har yanzu wannan tattaunawan da aka yi a gidan talabishin akan wannan fim ɗin yana nan. Me yasa matasan mu ba sa karatu ne? Me yasa ba ku research, ba ku bincike ne? Me yasa ba ku bibiya? Allah ya ba mu matasa, amma da yawa su tsaya ma a gaya musu inda ke mana ciwo ba za su tsaya ba, ba za su natsu ba. Sai mutum ya ce wai gwamnati ta baka kuɗi. To ina kuɗin suke? In an baka kawo man. Allah gyara zuciyarmu. Muna faɗa mana sharrin da ake kulla mana ne. A cikin wannan tattaunawa suka ce duk yadda za a yi mu cinna fitina a inda ba mu ba, to za mu yi aiki wurin ganin mun cinna fitina. Mu kuma mun san Allah ya gaya mana cewa kullama auqadu naran lil harbi, a duk lokacin da suka hura wutar fitina a tafa Allahu, Allah zai kashe wutar. Da sun cinna mana wutar fitina sai Allah ya kashe. Yanzu kaga wasu Kirista masu ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Kirista ne masu son zaman lafiya a cikin 'yan majalisa suka ba da goyon baya cewa a zauna a yi wa Amerika raddi. Wannan magana da suka faɗa ana wa Kirista kisan kiyashi ba gaskiya ba ne, ba a yi ba kuma ba a yi. Babu wanda ba a kashewa a ƙasar nan, ko akwai wanda ba a kashewa? Mu abin da muke so a ba da tsaro na ƙasa gaba ɗaya, ƙasa kowa ya samu tsaro. Ko mutum baya addini yana da haƙƙi ya zauna lafiya, ko musulmi ko kirista ko mara addini, wajibin gwamnati ne ta tsare ɗan ƙasa a matsayinsa na mai ɗan ƙasa. Mu shine maganar mu. Ba genocide a Najeriya, ba a yi. Allah gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ‘yan uwa, manzon mu Annabi Muhammad Ya ce alaikum bil jama'a, ku haɗe, ku zama kuna tare da jama'a, domin hannun Allah yana tare da jama'a. Wanda ya ware ƙarshe ya je wuta, shazzafin nari, zai ware cikin wuta ne, domin shi shaiɗan yana tare da wanda ya ware. Allah ka tsare mu daga warewa. A wani hadisi manzon mu Annabi Muhammad ya ce laisa minna man da'a ila asabiyya, wanda ya kira zuwa ga ƙabilanci, Annabi ya ce baya tare da mu. Wanda yake kira a zo a yi ƙabilanci, Annabi ya ce baya tare da ni. In baka tare da Annabi, da wa kake tare? Sai dai shaidan. Manzo sallallahu ya ce wanda ya yi yaƙi dan ƙabilanci, Annabi ya ce bai tare da ni. Walaisa minna man mata ala asabiya, wanda ya mutu wurin faɗan ƙabilanci ya mutu a banza, Annabi ya ce bai tare da mu. Duk wanda ya ji ana faɗan ƙabilanci ya je aka kashe shi ya mutu a banza, Annabi ya ce ba ka tare da shi. Akwai haɗarin da ya kai a ce ba ka tare da Annabi? Don haka kada mu yadda son zuciya ya ɗauke mu. Akwai wasu mutane biyu da zan musu addu'a ta musamman. Akwai wani ɗan jarida, wani Nasiru El Hikaya. Wannan Nasiru El Hikaya, Allah ya saka masa da alkhairi, yana yin iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya faɗakar da al'ummanmu akan sharri da abin da ake nufin su da shi. Wani ɗan jarida Nasiru Adamu El Hikaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wani ɗan jarida ma wanda ake ce masa Umar Gombe, shi ma ina bibiyarsa, ina ganin ƙoƙarin da yake wajen kakkaɓewa al'umma wannan sharrin da wayar da kan al'umma cewa wannan ƙabilanci da ake nufin ku da shi fa ba zai ƙare muku da alheri ba. To waɗannan 'yan jarida masu kishin yankinsu da kishin addini da al'umma, Allah ya saka musu da alheri. Muna roƙon Allah ya taimake su, Allah ya tsara al'ummarmu daga inzilaki da zamewa da faɗawa cikin rikici. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai son zuciyarsa ya zama daidai da abin da na zo da shi, sannan zai zama mai imani. Musulunci daga cikin daɗinsa bai bambance ba baina arabiyin wa ajamiyin, tsakanin balarabe da ba ajami. Musulunci bai bambance ba tsakanin fari da baki. Musulunci bai bambance ba tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka idan kai na Allah ne, ka dawo a haɗe da kai wajen ganin menene matsalar al'ummarmu, me ya faru da mu, ya za a yi mu magance. Wannan shine amfanin masu shekaru, amfanin masu ilimi su shigo ciki. Da wannan muke cewa ina malamai, an tasa al'ummar ku a gaba, ku tashi tsaye kada a raba kan wannan al'umma. Ina 'yan bokonmu, ina 'yan boko, ku fito ku yi amfani da iliminku wajen wayar da kan al'umma, kar al'umma ta fada cikin yaƙe-yaƙen ƙabilanci. Ina 'yan siyasa na gaskiya, na ƙwarai, ba kowane ba, na ƙwarai, waɗanda sun fifita maslaha al'umma su akan aljihunsu. Duk mutumin da za a ba shi kuɗi a kashe al'ummarsa, ya sani wallahi jini yake sha. Duk mutumin da za a ba shi kuɗi ko a ba shi wani matsayi ya ba da dama a kashe al'ummarsa, wallahi ya sani jini yake sha, kuma ya shiga uku ranar tashin alkiyama. Iyakan abin da za mu iya gaya masa kenan. Daga ƙarshe ‘yan uwa, abubuwan suna da yawa ko mun san lokaci ya riga ya taho. Allah ya yarda mu yi abubuwa guda uku, in ji manzon mu Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya yarda mu bauta mai shi kaɗai, kan mu haɗa shi da kowa. Allah ya yarda mu yi riko da igiyar Allah, kada mu rarraba. Allah ta'ala ya yarda wato ya kyamata mana abubuwa guda uku, kar mu yi su a gurguje. Su ne ƙila wa ƙala, an ce za a ce ko an yi za a yi. To dai kamar abin da suka faɗa cewa innal wahdatal islamiyya na'imatu, wai haɗin kan musulmai yayi bacci. Don haka yajibu an za a fi hisabat, mu saka a zuciyarmu cewa annan na'ima kada yastaiqizu, mai bacci wata ran zai farka. Tun da yanzu haɗin kanmu yayi bacci, mun wargaje, muna ta yaƙar juna, to ba sa so mu yi mai mu farka, so suke mu ci gaba da mai wannan baccin. Kun gane magana ai, ba sai na ta fassara ba. Maki bala'i ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga cikin abin da suka ce wai yakfi an yi sha'abu alhukumu zati fataratan wajiza, Wai a ɗan ba mu mulki na ɗan lokaci. Mulkin ya maida mu muna yaƙar juna, likai yasira hadha sha'abu ru'a'an bila tamyiz. Mu zama ru'a, marasa hankali, ba mu bambanta, wannan ya kwala wannan, wancan ya kwaɗa wancan, wancan ya buge wancan, bila tamyizin. Wannan ya fito yau, za ka ga yaro ya fito ɗan shekara 25 yana zagin ɗan shekara 70 da sunan yanci. Kaga wannan ba yanci ba ne, hauka ne. Ba yanci ba ne wannan, hauka ne. To amma haka aka nuna masa wai wannan yanci ne. To kai ne zaka zama ɗan shekara 70, wani yaro ya taso kai ma ya zagi uwarka, ya zagi ubanka, kuma ba za a daɗe ba za a yi haka, ko ba haka ba? Haka zai zo ya faru. Ce likai yasira hadha sha'abu ru'an bila tamyiz, ba bambancewa, wannan dattijo ne, a'a wannan malami ne, a'a wannan shugaba ne, a'a wannan mai shekaru ne, babu. Suka ce daga nan ne za a fara niza, ka faɗa in faɗa, ka fito ka faɗa in faɗa, wannan ya faɗa in faɗa, ana nan kawai sai faɗa ya tashi. Ka kwaɗe nin kwaɗe ka, a ƙona CBN, a ƙona wancan, a ƙona sakatariya, a ƙona kaza, a ƙona kaza. Daga ƙarshe ko da ƙasar ma an daina yaƙin, to wanda aka ba shugabancin ƙasa tunanin shi na farko ina zai samo bashi ya gina ƙasar, dan kun riga kun ƙona komi. To kuma ba inda zai samu bashin sa, ya je wurin su suna can, ce to in za mu baka bashi, mu ma abin da ya faru da ku ba mu ji daɗi ba, ashe faɗa aka yi aka ƙona gidan kuɗin, rumbun kuɗin kun ƙona, wajen abinci kun ƙona, kai sannu, Allah kiyaye gaba. To yanzu nawa kake so? Ce kaza nake so. To abin da za a yi yanzu, dokanmu shine ka ɗan karanta kafin mu dawo, ga shayi kuma ga dokanmu, ka karanta, bari mu dawo. Daga ciki za a yi auren jinsi, yarinya ta iya kai ubanta kotu, yaro zai iya zagin uban shi ba komi, shegantaka iri-iri duka su rubuta, tunda yana son kuɗin su ba dole sa hannu ba. Allah ya raba mu da abin da zai kai mu kaskancin da sai mun je wajen su neman bashi. Suka ce haka za a yi. Kuma suka ce muna hukunta mutane ne da yin amfani da hassada da ƙiyayya da ke tsakaninsu, wanda ba abin da ke rura ta face abu biyu: addiku wal faqar, tsanani da talauci. Wallahi jama'a, tsayuwa na a nan ba na iya warware mana wannan matsalolin don suna da yawa. Amma abin da kullum nake gaya wa matasa, maganan dattijan malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kullum yana cewa ku yi karatu, ku yi me? Ku yi karatu. Matasa, ku yi wannan bokon, ku yi karatun boko, ku yi karatun addini, ku shiga cikin siyasa, ku daina zagin abun, ku shiga ciki, ku zama ku ne 'yan siyasar, kuma ku shiga da ma'ana, ku zama irin waɗanda suka taimaki ƙasar nan fa matasa ne. Sardauna suna 'yan shekara 30 da ko 20 da suka yi wa Najeriya hidima. Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa bai shekara 30 ba, kamar yadda suke faɗa. Mafiya yawan su fa a haka suke wa ƙasa aiki. Ka kuma shekara ka 30 har yanzu baka daina cin tuwo gidan babanka ba, ya nuna baka da amfani. Shekara 30 bai kamata ka kawo ɗauki ba. Tun shekara 30 kake cinye masa abinci, yau ka shekara 30 girɗe ɗan ƙato kana zuwa kana cewa wai ina tuwo na. A haka za ka ƙare. Ya kamata matasa su sa tunanin ka ce kai ne za ka kawo wa Najeriya mafita da kuɗinka da lokacinka da iliminka da abin da kake da shi. Wallahi ina jin daɗi in ga yadda Allah ya ba mu yawan matasa, amma ina baƙin ciki in ga matasan ana amfani da su akan abin da bai dace ba, wanda abin da ya haifar da haka rashin ilimi ne da rashin sanin ciwon kai. Allah ka zauna da Najeriya lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka taimaki Najeriya. Shugabanni, Allah ka shiryar da su, ka ba su ikon yin daidai. Allah ka tsare su daga fada cikin zamiya da ainihin fada cikin sharri. Waɗanda suke neman Najeriya da sharri da fitina, Allah kar ka ba su nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.